ومن عقوباتها أنها تسلب صاحبها أسماء المدح والشرف، وتكسوه أسماء الذم والصغار، فتسلبه اسم المؤمن والبر والمحسن والمتقي والمطيع والمنيب والولي والورع والصالح والعابد والخائف والأواب والطيب والمرضي ونحوها. وتكسوه اسم الفاجر والعاصي والمخالف والمسيء والمفسد والخبيث والمسخوط والزاني والسارق والقاتل والكاذب والخائن واللوطي وقاطع الرحم والغادر وأمثالها. فهذه أسماء الفسوق. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان الذي يوجب غضب الديان ودخول النيران وعيش الخزي والهوان. وتلك أسماء توجب رضاء الرحمن ودخول الجنان، وتوجب شرف المسمى بها على سائر أنواع الإنسان. فلو لم يكن في عقوبة المعصية إلا استحقاق تلك الأسماء وموجباتها لكان في العقل ناه عنها. ولو لم يكن في ثواب الطاعة إلا الفوز بتلك الأسماء وموجباتها لكان في العقل آمر بها. ولكن لا مانع لما أعطى الله، ولا معطي لما منع، ولا مقرب لمن باعد، ولا مبعد لمن قرب. ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin GRA a nan cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 1 ga watan Sha'ban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 19 ga watan 5 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na karatun littafin nan mai suna Adda'u waddawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, wallafar Taqiyuddin Ahmad, wallafar Abi Abdullah Ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 66 a wannan littafi. Jerin gwanan darussanmu kuma wannan shine na 242. Gabanin shiga cikin karatu, ina ƙara jaddada mana ta'aziyya da kuma jaje bisa ga abin da ya faru na haɗari da 'yan uwanmu suka yi hanyar su ta zuwa Funtuwa, wanda wannan ya haifar da rasuwar wasu daga cikin 'yan uwa kamar Alhaji Sunusi Adamu, wanda shine shugaban 'yan agaji na nan jihar Katsina, da kuma ɗan uwanmu Alhaji Usman Abdullahi, wanda shine sakataren wannan masallaci kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke tsaye bisa ga wannan karatuttuka da muke yi. Sannan wasu suka samu raunuka. Muna fatan Allah ta'ala ya gafarta ma waɗanda suka rasu, ya yafe musu, ya ji kansu, ya haskaka musu makwancinsu, ya yalwata musu kabarinsu, ya yafe musu kurakuransu, ya sa aljannar firdausu ce makomarsu. Abinda suka bari a baya kuma Allah ta'ala ya alkinta shi, ya kula musu da zurriyarsu, ya albarkace ta, ya tsare musu bayansu. Wanda kuma ba su da lafiya, wanda suka ji rauni, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Allah ta'ala ya sa wannan ya zama musu kafara ce. Sannan akwai A faɗakarwa, sannan akwai kuma ansa tambayoyi kafin mu shiga karatunmu. A faɗakarwar tana da alaƙa da maganar da muka yi a wancan darasi. Wancan darasi mun yi tsokaci cikin bayananmu game da wasu waɗanda suke ta kitimurmura da kitififi da makirce-makirce wajen su ga cewa sun ɓata wannan addini ta hanyar ɓata annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muka yi maganar cewa a ƙasar Amerika, ɗaya daga cikin jihohin ƙasar, amma haɗa wata gasa ta yin wato zanen ɓatanci na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a cikinta, wanda muka ce waɗannan abubuwa daman sunnar Allah ce ta'ala tun lokacin da ya kafa duniya, tun lokacin da ya saukar da ɗan adam, ya saukar da shaiɗan, ya saukar da annabi Adam, ya saukar da shaiɗan, wannan gwagwarmaya take. Kuma duka annabawan Allah sun gamu da irin wannan cin fuska da cin zarafi da ɓata suna da jifansu da miyagun kalmomi da ɓatanci, wanda daga cikinsu ma akwai waɗanda an kashe su akan wannan hanya tasu ta kira zuwa ga Allah. Wannan sunnar Allah ta'ala ce, kamar yadda muka yi bayani. Idan ma har ba a samu haka ba, to shine za mu yi mamaki, saboda gashi Allah ta'ala ya ce haka nan kowane annabi ya sanya masa makiya, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ba mu labari, kuma labarinsa gaskiya ne, baya ainihin kin tabbata. Don haka da hakan ba ta faruwa sai mu ta mamaki ya aka yi ba ta faru ba. To idan har ta faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, kaga min babu aula wa aula wa aula a same ta bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman a irin wannan zamani namu. To muna kuka da abin da yake faruwa a ƙasashenmu na a ƙasashen Turawa, sai gashi kuma a cikin wato ƙasashenmu, kai ba ƙasashenmu ba, a tsakankaninmu a samu wasu waɗanda za su fito ƙarara bainar jama'a, tsakiyar musulmi, a kunnen musulmi, su zagi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da sunan girmama wani shehi daga cikin shehunansu na ɗariƙa. Babu shakka wannan abin tashin hankali ne. Mumini ba zai ji daɗi ya ji an zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, ba zai ji daɗi ba a faɗa masa baƙar magana. Muna wannan fafutuka duk da muke ta yi ba dare da rana, saboda an taɓa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an karkace mata, muna ƙoƙarin mutane su dawo kanta. To ina ga a ce kuma wani wanda yake da'awar musulunci a waye gari yana faɗar baƙar magana, yana ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wa sallama. Babu shakka wannan abu yayi muni ƙwarai da gaske. Ba mu san menene kuma Allah ta'ala zai yi mana ba idan har wannan yana faruwa a tsakankaninmu kuma mu yi ja mu yi shiru. Babu shakka muna cikin haɗari ba ƙanƙani ba. Allah ta'ala yadda ya yi da ‘yan baya zai iya yi mana haka, ba ma fatan haka ta faru. Don haka alal aƙalla abin da za mu iya shine mu fito mu ƙara faɗakar da mutane muguwar aƙidar da take ƙunshe da wannan. Mun sha faɗa a baya kuma muna nanatawa cewa waɗannan abubuwa da muke ta ji, ko a waƙe-waƙe, ko a bayanai, ko a laccoci, ko a tarurruka, irin waɗannan mutane suna faɗa dangane da manzon Allah ko ba dangane da Allah ɗin. Don za ka ga cewa a cikin bayanan shi wannan da ya yi bayani, ina jin da yawa daga cikin ku sun ji bayaninsa da ba daɗin ji zai ke da shi ba, amma dai wani lokaci kakan so ka ji sharri ya yake domin ka guje shi. Araftu sharra la li sharri lakin li tawaqqihi, wa man la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa'u fihi. Mutum yakan so ya san sharri ya yake domin ya guje masa. Wanda bai san sharri ba, ba zai iya bambance shi daga alkhairi ba, to sai ya fada cikin sharrin bai sani ba. To wannan yasa muke tambihi akan waɗannan abubuwa har ko da yaushe. Mun sha faɗa kuma muna maimaitawa kuma muna nanatawa kuma za mu daina faɗa ba, cewa mummunar karantarwar da take cikin hanyar da yake bi, ɗariƙar da yake bi, ita ce ta haifar masa da wannan. Abinda muke so su waɗanda suke bin wannan ɗariƙa su fito su yarda da wannan, domin abu ne a cikin littattafansu. Babu wani abin da yaran nan masu allantar da wani shehi, ko su allantar da kawunansu, ko su allantar da kowa, ko su mutuncin kowa da sunan shehi. Waɗannan abubuwa suna na a cikin littafansu. Mu mun karanta kuma mun faɗi wasu daga ciki. Wasu ma daga cikin bayanan ba wai daga wani ba wani bakon haure ne ya rubuta ba, a'a, waɗansu a cikin malamanmu na nan ƙasar Hausa su suka rubuta maganganun. Abinda su waɗannan suka yi, sun fi kowa rashin kunyar da za su iya fitowa su faɗa Kowa ya ji, duk duniya ta ji, duk abin da zai faru ya faru. Su suna da ƙarfin hali na matashin zamani da yake ganin wannan birgewa ce, kuma za a san shi idan ya yi haka, shi za sa su faɗa. Su kuma dattawan suna tsoro, domin kuma a cikin bayanan da masu wannan bayanan suke yi a rubuce suna gaya musu cewa wannan sirri ne, ba a bayyana shi ga kowa. Duk wanda yake mahajubi ba a faɗa masa wannan sirrin. Waɗannan maganganu suna nan. Koran juma'an nan na karanta wasu daga ciki a cikin Kashiful Ilbas da littafin Aljawahir da Ziyadatul Jawahir, wanda dukkaninsu ne wannan shehin ne, da wasu waƙe-waƙensa a cikin diwaninsa da cikin littafinsa Asirul Akbar wa Nurul Abhar. Abin nan da suke faɗa na allantar da shi, shi ya fara allantar da kansa, shi kuma ya tarbiyarci wasu su allantar da kawunansu. Ga waɗanda suke da shekaru a baya sun san cewa a ƙasar nan an yi batun tarbiya, kuma har yanzu ana yin ta a wasu gurare a ɓoye, da za a baka tarbiya ka shiga ka ga Allah, ka zama Allah, komai na komai ka gani, komai naka, da mai kyau da mara kyau duk Allah ne. An yi wannan, dattawa sun sani, kuma da sunan ɗariƙa. To kaga in wani ya zo ya ce wannan ba wakiltar wata ɗariƙa ake yi ba, ko ba ta ɗariƙa ce take koyarwa ba, kaga wannan magana ce ta jahilci ko ta son zuciya. Ba na zaton mutumin da ya yi karatu kuma yake so ya faɗa wa al'ummarsa gaskiya, ba ya yi siyasa ba a cikin sha'anin addini, zai ƙi wannan maganar. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Idan ba za ka iya faɗa wa mutane ba saboda kana da wani matsayi, to kai shiru. Ban ga dalilin da zai sa abin da yake a rubuce ba, yara ma yanzu ƙanana duk sun gani, saboda mu mun zo mun faɗa, wanda ma bai san da shi ba ya sani. A cikin Jawahirul Ma'ani duk akwai waɗannan maganganu, duk suna nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Akwai batun cewa wanda suka bauta wa ɗan maraƙi, Allah suka bauta ba ɗan maraƙi suka bauta ba. Waɗanda Allah ya ce innal ladzina takhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhilla fi hayatid dunya, sun ce ba ɗan maraƙi suka bauta ba, Allah suka bautawa. Aƙida ce tun lokacin su Ibnu Arabi, kafin gabaninsa su Hallaj, su Ibnu Sab'in, mutasawwifa waɗanda suke gulatul mutasawwifa, suna kan wannan aƙidar. Kuma wannan ɗariƙar da su waɗannan matasan suke kai cike take da waɗannan abubuwan. To kaga wani ya zo saboda kawai daɗin baki ya ce ai ba wata ɗariƙa ba ce wannan, gaban kansu suke yi. Wannan ba magana ba ce ta mai ilimi, ba magana ba ce ta mai son ya faɗi gaskiya. Wanda aka ba ka faɗi gaskiyar kai shiru, ba wanda ya matsa maka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka taɓa dan a zagi ni ko a zagi wani ko za ka iya shiru, amma a taɓa manzan Allah ka yi shiru, ko ka yi ta ƙoƙarin wanke waɗanda su suka assasa abin, su su fito su kare kansu. Mun yi kira cewa shehunai waɗanda suka san wannan ɗariƙa su fito su ƙaryata waɗannan maganganu, su ce kuma ga hukuncin mai yin waɗannan maganganu. Mu in suka yi haka sun biya mu, saboda alal aƙalla mun san su wane ne suka yi waɗannan maganganun kafin waɗannan yaran su zo su yi. Saboda haka in suka fito suka faɗi haka, mu sun gama mana komai. Su ce duk wanda ya faɗi haka ga hukuncinsa, su shehunai su fito. Amma manyan shehunan da suke karantar da wannan abin ai ba su fito sun faɗa ba. Saboda haka dole ne sha'anin karatu a yi ta yinsa, kuma irin waɗannan abubuwa za a yi ta jinsu, za a yi ta ganinsu. Don haka sunnar Allah ta gudana.
Inda haɗarin yake a rasa masu gyarawa. Amma idan ana samun masu gyarawa, to al'amarin zai zo da sauƙi. Don haka kun ga a wancan majalisin muna maganar abinda ake a Amerika, ashe yana kurkusa da mu, za a zo a yi shi a cikin garin Kano, a cikin ƙwariyar birnin Kano. Muna fatan masu yin waɗannan abubuwa, idan waɗanda za su shiri ne, Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya fitar da su daga cikin wannan duhu da kafirci, ya dawo da su cikin hazirar musulunci. Dan kuma ba waɗanda za su shiryu ba ne, Allah ta'ala ya mana maganin su. Kuma Allah ta'ala kada ya kama mu da abin da wawayen cikinmu suke yi. Allah kakka kama mu da abin da wawayen cikinmu suke yi. A tambayoyi za mu karanta ɗan kaɗan kafin mu shiga karatunmu. Akwai wani ya rubuto tambayarsa kuma tana da ɗan abin da, amma dai na ga ya buga ta ma da kwamfuta wanda yake nuna ya damu da ita. Yake cewa tambaya ta ita ce, malaman hadisi suna raunata Abu Mikhnaf Lot ibn Yahya, wanda suka ce makaryaci ne, yana ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kamar Zahabi ya ce talifun la yuthaqu bihi a cikin Mizanul I'tidal, Ibn al-Jawzi a cikin littafin Al-Mawdu'at ya ce Abu Salih wa Al-Kalbi wa Abu Mikhnaf kulluhum kazzabuna, wato dukkaninsu maƙaryata ne. Sannan Ibn Ma'in ya ce laysa bi thiqa, Abu Hatim ya ce matrukul hadith, Daraqutni ya ce da'if. Ya kakkawo maganganu na malamai akan shi wannan Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya. Sai yake cewa wanda duk zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, to min babu aula yayi wa sahabi ko waninsa. Amma naga Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya wathaka shi akan maganar tarihi, inda yake cewa fal mu'tamadu ma qala Abu Mikhnaf, wa kana sababu ghalat ghayrihi annahum qalu mata fi 12 Rabi' al-awwal fataghayyarat fasarat 12 wastamarra al-wahm bidhalika. Yake cewa mafificin ingancin ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kamar yadda Abu Mikhnaf ya ce. To sannan ya ce Ibn Kathir shi ma ya ce zakara Ibn Jarir an Abi Mikhnaf Lut ibn Yahya wa huwa ahadu a'immati hadha ash-sha'n. Wato Ibn Jarir daga Abu Mikhnaf yana daga cikin manyan limaman wannan sha'ani, wato tarihi. Haka nan ya kawo wata magana tashi yake cewa walau Ibn Jarir wa ghayruhu min al-huffaz wal a'imma dhakaruhu ma suqtuhu wa aktharuhu min riwayati Abi Mikhnaf Lut ibn Yahya, wa kana shi'iyan wa huwa da'if al-hadith inda al-a'imma, walakinahu akhbari hafiz عنده من هذه الأشياء ما ليس عند غيره، ولهذا يترامى عليه كثير من المصنفين. Yace Ibn Kathir ya faɗi wannan al-Bidaya wan Nihaya, wanda a cikin maganarsa shi mai tambayar ya fahimci cewa Ibn Kathir yana inganta shi wannan mutum, wato Abu Mikhnaf, wanda aka ce yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. Sannan ya kawo maganar Salahuddin As-Safadi, Khalil ibn Aibak As-Safadi, inda yake cewa Abu Mikhnaf bi amri al-Ilaq wa futuha wa akhbariha yazidu ala ghairihi. To shine a ƙarshen dai tambayar sai yake cewa to abinda ya daure min kai shine me yasa za a karɓi maganar, me yasa za a karɓi magana ko da ta tarihi ne daga irin wannan mutum ko irin waɗannan mutane maƙaryata wanda an shaida cewa suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. To waɗannan abubuwa da ka kawo, na farko dai yana nuna cewa kana bincike, kana karatu. Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya ɗaya daga cikin marwaita tarihi ne, ɗaya daga cikin masu ruwayar tarihi ne, kamar yadda Ibn Kathir yake faɗa, yana daga cikin limaman tarihi. Wannan magana haka take, amma duk maganganun da ka kawo babu inda suka wasaƙa shi, babu inda suka ce thiƙa ne. In ka ce wasaƙawa a Larabci, kamar su ce thiqatun ko wata kalmar da take daidai da wannan, shine wasaƙawa. Amma duka abin da ka ruwaito babu wani abin da yake nuna sun wasaƙa shi, illa iyaka watakila ka kawo wani guri da Ibn Hajar ya dogara da wata maganarsa. Dogara da maganar mutum ba shi yake nuna cewa an wanke wannan mutum ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da Iblis, sadaqaka wa huwa kadhub. Zai yiwu wanda yake makaryaci wani lokaci ya faɗi maganar take gaskiya.
Ba duka sanda yayi magana ba za ta iya zama gaskiya, amma ta yaya za mu gane gaskiya ce? Shedan an fahimci maganar da ya faɗa wa Abu Huraira gaskiya ce saboda gaskatawar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi mata. Ba dan haka ba, ba yadda za a yi mu fahimci hakan gaskiya ne. To wanda ba shi ba, ko wani wanda yake makaryaci, ya za mu fahimci maganarsa gaskiya ne yayin da muka ga cewa ta yi daidai da waƙi, ta yi daidai da abin da yake reality, abin da yake a ƙasa? Ya faɗi magana kuma an ga maganar nan haka take, shikenan ya faɗi gaskiya, ko da ko shi makaryaci ne a ɗabi'arsa, amma a nan ya yi gaskiya. A wannan matsalar da Ibn Hajar ya yi magana a kanta, har yake cewa wal mu'tamadu ma qala Abu Mikhnaf, abin dogaro shine abin da Abu Mikhnaf ya faɗa. Magana ce wacce Ibn Hajar ya yi ta tare da kawo wasu dalilai wanda shi wanda ya ciro wannan maganar in ya koma a Fathul Bari zai gani ana maganar cewa yaushe ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rasu, yaushe ya bar duniya, a cikin Rabiul Awwal ne ko ba a cikin Rabiul Awwal, nawa ga watan Rabiul Awwal, a farkon sa ne ko kuma a tsakiyar sa ne, 1 ga wata ne ko kuma 1 ga wata ne ko kuma 2 ga wata ne ko 12 ga wata ne, ko ma a cikin Ramadan ne kamar yadda wasu suka faɗa. To Abu Mikhnaf da Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi su suka ce biyu, abin nan 2 ga wata ne. Lissafin watanni na lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lissafin kwanakin watanni na lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Makka zuwa hajji da dawowarsa Madina, tun daga fitarsa da lokacin tsayawar watan Zulhijja, yaushe ya tsaya, da lokacin da ya rasu, da kwanakin da ya yi bayan dawowarsa, kwana nawa ya yi bayan dawowarsa daga hajji, kwana 80 da ya ko kwana 90 da nawa ya yi. Wannan lissafin shi ya kai ga Ibn Hajar ya yadda cewa maganar Abu Mikhnaf anan ita ce daidai, ya yadda cewa Abu Mikhnaf maganarsa ita ce daidai. Ba wai kawai ya dubi cewa Abu Mikhnaf amintacce bane kawai ya ce maganarsa ita ce daidai, saboda sai da ya dogon lissafi. Ai kaga in an ce kaza kaza kaza, watanni za su zama duka kenan wata uku sun cika, babu a samu nukusani ba. Saboda haka dole ne a yadda cewa a cikin ba a samun watanni uku gaba ɗaya duk sun yi nukusani a lokaci guda. Don haka dole ne akwai abin da ya faru, kaza ya faru. Ya ka kawo lissafi mai tsawo wanda ya goyi bayan Suhaili mai Ar-Rawdul Unuf, sharhin sirar Nabawiyya ta Ibn Hisham. Saboda haka kaga ai ba maganar ce kawai ya kawo ta Abu Mikhnaf ba yace a ɗauki maganarsa, sai da wasu dalilai. Don haka ka yanko wata magana ka bar sauran duka ba tare da ka ebo su ba. Amma ba haka ba, Ibn Hajar a cikin Lisanul Mizan ai ya kawo maganar Abu Mikhnaf ɗin da kuma cewa akhbariyun ne talib la yuthaqu bihi tarakahu Abu Hatim, har zuwa ƙarshen maganganun da ake kawowa. Shi ma ya san da wannan. Haka nan Ibn Kathir da ya ce wa huwa ahadu a'immati hadha sha'an, wannan haka ne. Dan an ce ɗaya yana daga ciki, wane yana daga cikin limaman wannan harkar, ba yana nufin cewa amintacce bane. Duk limami amintacce ne? Ai ba duka limami bane amintacce. Ko limamin da zaka ba duke kai cinye, kuma limami ne, limamin juma'a ne ko limamin unguwarku ne. Saboda haka kalmar imama ba wai tana nufin yabo ba. Wa qatilu a'immatal kufri innahum la imana lahum. Allah ya kira su a'imma amma na mai na kufur. Nan ana magana a'immatu hadha sha'an suna daga cikin wanda suka damu da wannan sha'anin, kamar Abu Mikhnaf yana daga cikin waɗanda suka damu da sha'anin tarihi. Ya rubuta tarihi da yawa, duk da cewa abubuwa da dama kuma da yake kawowa wasu abubuwa ne wanda suna da alaka da batun Shi'a, saboda kasancewarsa ɗan Shi'a. Sauran malamai suna dogara da, suna kawo maganganunsa saboda abubuwa ne sun riga sun shahara. Yana da sai yana ɗaukan hadisa, wani abu da ya faru, ya yi littafi guda a kanta. Yana da Kitabul Jamal wanda ya magana akan Waqa'atul Jamal, yaƙin da ya faru tsakanin na Aisha da Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Yana da Kitabus Siffin, yaƙin da ya faru tsakanin abin nan tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu. Yana da Kitabun Nahrawan, yaƙin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da mutanen da Khawarij a wani guri da ake kira An-Nahrawan. To haka yake ɗaukan hadisa, kamar yana da kitab Qissatu Maqtal al-Husayn, Kissar kashe Husaini, inda ya ta kawo irin wannan tatsuniyoyi da ake faɗa wanda za ku ta jin wasu labarurruka wanda ba su da kai, ba su da kan gado. So saboda ya shahara wajen wannan, shi yasa wasu malamai suke kawo maganganunsa, amma sukan nassanta sunansa, su ce Abu Mikhnaf ya ce kaza kaza. Akwai littafin wani malami, sunan shi Dr. Al-Yahya Al-Yahya, yana da wani littafi Marwiyat Abi Mikhnaf fi Tarihi Tabari, da ya tattara ruwayoyinsa a cikin Tarihi Tabari, ya yi muƙaranar abubuwan sa inda ya daidai da da sauran malamai da inda kuma ya saba musu. So da za ka samu wannan zai warkar da kai. Saboda ka cewa yana daga cikin a'immatu hadha sha'an ba shine yabo ba. Shi kansa Ibn Kathir din a cikin Al-Bidaya wan Nihaya ya kawo magana cewa Abu Mikhnaf ya ce muttaham fi ma yarwihi, cikin abin da yake ruwaitowa abin tuhuma ne, la siyama fi babin tashawwi, musamman ma babin shi'anci abin tuhuma ne. Ibnu Kathir ne yake faɗa wannan. Saboda haka baka ce ya wathaka shi ba, ina ya wathaka shi? Babu inda ya wathaka shi. Sannan maganar Safadi, Khalil ibn Aibak as-Safadi, da yake cewa Abu Mikhnaf bi amri al-Iraq wa futuha wa akhbariha yazidu ala ghairihi, duk da cewa ya nakalto ne ya jingina ya ce qalu, wasu malamai sun ce yana a cikin abin da ya shafi sha'anin Iraq da yaƙe-yaƙenta da labarin Iraq, yazidu ala ghairihi, yana ƙarawa akan waninsa. Wannan ba lallai ta zama ma yabo ba, ta iya zama suka ne, wato yana kawo abin da sauran wasu abin da ba su kawo ba. So wannan kakka shiga damuwa. Abu Mikhnaf Abu Mikhnaf ne, Lut ibn Yahya yana nan a matsayinsa, ba amintacce ba ne. A yi haƙuri, akwai wata takarda ta ma ina ga kamar ta mace ce mai rubutun, za ka za mu ba da damar karanta ta. Tambayar ta ta farko tana tambaya ne idan mace ta je aikin hajji, a cikin kwanakin aikin hajji kuma sai ta yi period, ba ta yi ɗawafi ba, sai ta yi jinin al'ada, to ya za ta yi? Idan zai yiwu ta jira, sai ta jira har jinin ya ɗauke, sai ta yi ɗawafin hajjin. In ɗawafin hajji ne ba ta yi ba, sai ta jira jinin ya ɗauke ta yi ɗawafin hajjin. In ya kasance ba za a jira ta ba, wato za a an zo har za a gama kwashe alhazai, ba ta samu damar, wato jininta ya ɗauke ba har ta yi wannan ɗawafin. Akwai fatawar Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da yake ganin za ta iya yin kunzugu. A wancan lokaci suna cewa kunzugu, yanzu daman akwai abin nan din da kowace mace tana amfani da shi. Saboda haka za ta iya yin dawafin, dan shi yana cewa abin da yasa aka hana ta ba dawafin ba ne yasa aka hana ta, shiga masallacin ne yasa aka hana ta. Saboda haka za ta iya shiga ta yi dawa, za ta iya dawafi saboda wannan larurar, domin ba zai yiwu a ce ta tafi ka koma ƙasar ta ba hajji ba, kuma ba lalle ta iya dawowa don ta yi wannan dawafin ba. Tunda in ba ta yi wannan dawafin ba, ba ta yi hajji ba, hajjin ta ba ta cika ba. Don haka wajibi ne ta je ta kuma dawowa ta yi. To yaushe dai ake da tabbas tana da damar da za ta koma wata shekarar ta biyo alhazai don ta yi wannan dawafin? Babu tabbas. Wata ma biya mata aka yi, ba ta da ba taɓa kawowa a ranta ba ma za ta zo hajji a rayuwarta, ta samu ta zo. Wata ƙuƙutawa ta yi, ta sai da gwalagwalanta da duk abin da ta mallaka don ta zo ta yi hajjin. A ce shi kenan ta tafi ba hajji, shekara mai zuwa ta kuma dawowa. Ai kaga kamar an ce kawai ta yi asarar hajjinta ne. Shari'a ba za ta zo da wannan ba. Shari'a ba ta da irin wannan takurawar da irin wannan matsawar. Malamai suna cewa mutumin da ya mallaki kuɗin zuwa hajji bai mallaki na dawowa ba, hajji bai tawaje ba a kansa ba. Da za ka mallaki kuɗin, a ce ana sai da tikitin zuwa ba dawowa, wancan a wancan lokacin da yake zuwa ake ba magana biza, ba magana tikiti, kawai ka samu guziri ne wanda za ka riƙe a hannunka har ya kai ka da kai da abin hawanka. To malamai suke cewa idan mutum ya mallaki kuɗi wanda guzurinsa zai kai shi har Maka, amma guzurin bai zai ishe shi ya dawo ba, suka ce wata hajjin ba ta wajaba a kansa ba. Akwai waɗanda suka ce in ya je ya zamansa a can, amma yanzu ka je ka yi zaman ka a Saudiya, kamo ka za a yi. So idan har ɗawafin hajji ne, sai ta bi wannan fatawa idan har babu dama. In akwai damar ta jinkirta, ko su hukumomin alhazan suka ce a ba ta dama zuwa sati 2, sati 3, ko da kuwa Abin ɗin tafiyar ta ya zo a ce a ɗaga mata shi har ta yi, afuwan ba sati biyu ba, abin nan sati ɗaya, kwana 3, kwana 4, gwargwadon yadda abin ɗinta zai ɗauke, shikenan sai ta zauna har wannan lokacin sai ta yi ɗawafinta. In ba ta samu wannan damar ba, shikenan sai ta yi ɗawafin a haka ta taho hajjinta insha Allah ta yi. Amma in ba ɗawafin, in ɗawaful wada ne, ɗawafi na ban kwana, wannan babu wani abu, za ta yi tafiyar ta, ba dole ta yi shi ba. Ce idan mace tana period za ta iya shiga masallaci domin yin darasi, domin jin darasi ko wa'azi ko wata lecture? Na'am, idan har akwai buƙatar haka za ta iya shiga. Magana ce da malamai suka yi saɓani, mace za ta shiga masallaci ba za su shiga masallaci, ce ba za su shiga ba, wasu ce za ta shiga, wasu ce da dalili ya nuna za ta shiga, wasu ce ba dalilin da ya nuna wato za ta shiga. Sau haka akwai doguwar magana ce wadda irin wannan fatawa ba za mu iya tsayawa mu shimfiɗa ta ba. To amma idan akwai buƙatar haka, kasancewar waje ba guri ko ba a ji, dole sai an shigo masallaci, sai ta shigo. In kuma akwai a gurin da za ta zauna a waje, shikenan sai ta zauna a waje ta ji laccar ko ta ji darasin ko ta ji karatun. Idan mace tana period za ta iya ɗaukan alƙur'ani idan ita ɗaliba ce ko malama? To shi ma wannan akwai togaciya daga wajen wasu malamai, duk da cewa wasu malamai sun hana, wasu kuma ba su hana ba, kamar zahiriya su ba su hana mace ta ɗauki alƙur'ani ba dan tana haila, ko mai janaba ya ɗaba alƙur'ani dan yana da janaba. Amma al'a'immatul arba'a duka suna hanawa, al'a'immatul arba'a duka suna hanawa, duk da cewa akwai tafasil, akwai ƙarin bayani a cikin mazhabobin. Akwai wanda suna hanawa gaba ɗaya kamar malikiya da shafi'iyya, akwai kuma waɗanda suna sassautawa cewa idan a cikin wani abu ne za a iya ɗauka. Akwai mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal, suna ga idan akwai ha'il, akwai abin da zai shiga tsakanin alƙur'anin da hannunsa, wato ba alƙur'anin zai taɓa kai tsaye ba, ba komai. To duk da haka a cikin malikiya, mazhabar malikiya sun yarda cewa idan mace koya take ko koyarwa take, ko mai janaba ko yake ko kora yake, bai samu ya kawar da abin da yake tare da shi na janaba ba, ko ita jininta bai ɗauke ba, to an yarje mata ta taɓa alƙur'ani saboda koyar da shi ko koyansa. Wannan za ta sa ta yi haka, ba za ta fasa neman ilimi ba saboda tana cikin jini. A je makaranta a yi karatu, ita ba ita, ba wanda zai dawo baya saboda ita. Saboda haka sai ta je ta ɗauki alƙur'anin saboda wannan larurar. Wasu sukan ce su sa safar hannu, duk da cewa ni ban ga dole sai an yi wannan sa safar ba. Amma kamar wasu malamai daga cikin malaman Hanabila suna cewa ta sa safa a hannunta mai kauri sai ta ɗauka, amma ba buƙatar haka. In har akwai buƙatar ɗauka ɗin, kamar da Ibn Taymiyyah yake misali da Ƙur'ani ne naka, wani kafiri ya zo zai ɗauke shi ya sace shi, kai kuma kana ƙoƙarin tsare kayanka, to ya halatta ka ɗauke kayanka, duk da cewa kana da baka da tsarki, ka ɗauke kayanka ka ɓoye. Wannan ɗaukan da za ka yi larura ce za ta sa ka yi a gurin waɗanda suke ganin ba za a yi ba. Saboda haka tana iya ɗaukan alƙur'ani ta karanta, ta je makaranta ko ta karantar idan ita mai karantar wacce. Sannan take cewa akwai direbobin da suke ɗauko mai lokacin suna makaranta, direbobin da suka ɗauko mai sai kuma su je su ebo ruwa a kawo musu a makaranta, da wannan ruwan suke alwala da shi suke wanka idan sun gama period. To yaya sun yi kuma salloli a haka, to yaya sallolinsu suke? Asali idan ruwa ya zama ya abin ɗinsa ya canza, launinsa ko ɗanɗanansa ko rihinsa ya canza, to ba amfani da shi wajen ibada. In an zuba ruwa a cikin wannan tankin ya zama yana warin fetur, to ba za a yi amfani da shi ba a wajen alwala ko wajen wankan janaba ko wajen wankan haila. To amma su a lokacin ana kawo musu, watakila ba su san hukuncin ba, shi yasa take tambayar sallolinta. Na ba ku san hukuncin ba kuka yi, babu komai, sallolinku suna nan. Sallolinku ba za a ce sai kun rama waɗancan sallolin ba. Amma da an sani to ya kamata a lokacin sai a yi magana, hakan bai dace ba. Kuma da za a kaddara cewa a lokacin an rasa ruwan, babu wani ruwan sai wannan, saboda kasancewa ba a kawo musu wani sai wannan, to wannan ita ma wata matsalar ce daban. Matsalar babu sai wannan da suke da shi, shi za su yi amfani da shi. To wannan babu komai su yi amfani da shi, ko kuma wasu malamai su ce su yi taimama a cikin irin wannan yanayi. To ina ga mu haƙura da Tambayoyin haka nan don mu samu mu karanta abin da muka ji karatunsa yanzu. Mala yana cewa min uqubatiha annaha taslubu sahibaha asma' al-madhi wash-sharafi wa taksuhu asma' adh-dhammi was-saghar. فتسلبه اسم المؤمن والبر والمحسن والمتقي والمطيع والمنيب والولي والورع والمصلح والعابد والخائف والأواب والطيب والمرضي ونحوها. Mala yana cewa yana daga cikin uqubobi da suke samun mai laifi, wanda ita ce uquba ta 38 cikin bayanin uqubobin da suke samun mai laifi kuma ya ƙi tuba zuwa ga Allah. Yace yana daga cikin uqubar laifuffuka da zunubai annaha taslubu sahibaha asma al-madhi wa sharaf, tana raba ma'abocin wannan laifuffukan, wannan laifuffukan suna raba shi wato da sunayen da suke na yabo ne, sunaye ne na yabo da daraja da ɗaukaka. Wa taksuhu asma'a dhammi was saghar, su sa masa rigar sunayen zargi da ƙasƙanci. Fataslubuhu ismal mu'min wal bar wal muhsin, ta tsiraita shi, ta cire masa sunan mumini ko albar mai biyayya, ko almuhsin mai kyautatawa, ko almuttaqi mai tsoron Allah, ko almuti mai biyayya ga Allah, ko almunib mai maida al'amarinsa ga Allah, ko alwali wanda Allah ta'ala ya jibinta ko wanda yake jibintar Allah da soyayyarsa, walwari' ko wanda yake mai tsantseni, wal muslih ko mai gyara, wal abid ko mai bauta, wal khaif ko mai tsoron Allah, wal awwab ko mai maida al'amarinsa ga Allah, wal tayyib ko mai tsarki, wal mardi ko yardajje, wa nahwiha da ire-iren waɗannan sunaye. Maimakon a kirawo shi da ɗaya daga cikin waɗannan sunayen wanda sunaye ne na yabo, a ce da shi mumini, a ce da shi mai tsoron Allah, a ce da shi mai biyayya ga Allah, a ce da shi mai bautar Allah, a ce da shi mai mai da al'amari ga Allah, wannan duk sunaye ne masu kyau. To yawan saban Allah zai hana a kira mutum da ɗaya daga cikin waɗannan sunaye. Wannan uquba ce. Zunubi ya raba shi da ɗaya daga cikin waɗannan sunaye waɗanda na yabo ne, sunaye ne na ɗaukaka, ka samu shiga cikin masu tsoron Allah, cikin waɗanda suke mabiya Allah, cikin waliyan Allah, cikin mutane salihai. Zunubi ya hana ka shiga cikin wannan tawaga ka cancanci wannan suna. Babu shakka wannan uquba ce. Wa taksuhu ismal fajiri, sai zunubin kuma bayan ta raba shi da wancan suna, sai ta sa masa suna na fajiri, a kirawo shi da alfajir, fajiri, ko al'asi mai saban Allah, ko al-mukhalif mai saba wa hukuncin Allah, ko al-musi mai munana ayyukansa, ko al-mufsid mabarnaci, al-khabith mai mummunan aiki, al-maskhut wanda Allah yake fushi da shi, azzani mazinaci, as-sariqu barawo, al-qatilu mai kisan kai, al-kadhibu maƙaryaci, al-kha'inu maha'inci, al-luti dan luwadi, al-ghadir mayaudari, qati'ur rahimi mai yanke zumunta, wa amsaliha da irin waɗannan sunayen. Wato ta raba shi da sunaye mai kyau, ta sa a kirawo shi da ɗaya daga cikin irin wannan sunayen gwargwadon irin laifinsa. Babu shakka wannan ita kanta uquba ce mai zaman kanta. Fa hadhihi asma'ul fusuq, waɗannan sunaye ne na fasikanci, sunaye ne ba wanda ake kira da irin wannan sunayen sai wanda yake fasiki. Allah ko yana cewa bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman, tir da suna na fasikanci bayan imani. Ka saki suna na mumini ko ka bar suna na mumini ka riƙe suna na fajiri ko na fasiki, babu shakka wannan abu yayi muni. Alladhi yujibu ghadab ad-dayyan ko allati tujibu ghadab ad-dayyan, wannan fasikanci wanda yake haifar da fushin Allah ta'ala, wanda wato yake mai sakamako, wanda yake mai hisabi. Wa dukhulin niran, wa dukhulan niran, sannan take wajabtar sunayen da suke ko fasikancin da yake wajabtar da shiga wuta. Wa aishal khizi wal hawan, da rayuwa ta wulakanci da kaskanci. Wa tilka asma'un tujibu ridar Rahman, waɗancan sunaye kuma na farko masu kyau sunaye ne da suke wajabta yardar Allah, wato suke samar da yardar Allah.
Wa dukhulal jinan, suke sa a shiga aljannatai na Ubangiji. Wa tujibu sharafal musamma biha ala sa'iri nau'il insan, kuma ya take wato wajabta ko haifar da ɗaukaka ta shi wanda aka samu wannan suna, ya samu ɗaukaka a bisa sauran nau'in jinsin mutane. Saboda haka kaga babu muƙarana tsakanin wanda zai samu wancan suna da wanda zai cancanci wannan suna. Wancan ya samu sunan da zai samu ɗaukaka, ya samu yarda Allah, ya samu shiga cikin aljannar Ubangiji, ya samu ɗaukaka akan sauran jinsin ɗan adam, da wanda kuma zai samu ƙasƙanci da wulaƙanci, ya samu kansa cikin fushin Allah. Babu shakka babu mahaɗa. Falau lam yakun fi uqubati al-ma'siyati illa istihqaq tilka al-asma'i wa mujabatiha lakana fil aqli nahin anha. Da a ce zunubi, jimala ya ce, da a ce zunubi bai da wani sakamako face mai yinsa zai cancanci ɗaya daga cikin waɗancan sunayen miyagu, fajiri, fasiki, mazinaci, abin nan ɓarawo, irin waɗannan miyagun suna ne zai cancanta. Da abin da waɗannan sunaye masu waɗannan sunaye suke cancanta na fushin Allah da ƙasƙanci da wulaƙanci da uƙubarsa, ko da a ce babu wani abu wanda zunubi zai haifar sai wannan kaɗai, lakana fil aqli nahin anhu, to da an samu abin da zai sa, da an samu abin da zai hana ka a hankalinka da an samu abin da zai hana ka daga waɗannan zunubai. Kai da kanka in kai tunani a hankalinka za ka gane cewa ashe aikata zunubai ba abu ne mai kyau ba. Walau lam yakun fi thawabi ta'ati illa al-fawz bi tilka al-asma wa mujabatiha lakana fil aqli amirun biha. Da a ce babu wani abu da mutum zai samu na sakamakon da'a ga Allah ta'ala sai rabauta da waɗancan sunaye da abin da sunayen suke wajabtawa na samun yarda Allah, na samun aljanna, na samun ɗaukaka, lakana fil aqli amirun biha, da hankalin mutum ma ya umarce shi da yin kyawawan ayyuka. A ce ba abin da zai samu a cikin yin ɗa'a ga Allah illa ya samu rabauta da ɗaya daga cikin waɗancan sunayen, a ce da shi mai tsoron Allah, mai biyayya ga Allah, mai ainihin bautar Allah, mai mai da al'amari ga Allah, ɗaya daga cikin waɗannan sunaye zai cancanci ya samu wannan suna, babu shakka da wannan kaɗai zai sa hankalinsa ya umarce shi da ya bi Allah ta'ala. Walakin la mani'a lima ata Allah wala mu'ti lima mana Allah, sai da yadda al'amarin yake komai a hannun Allah yake. Babu mai bayar da, babu mai hana abin da Allah ta'ala ya bayar, babu kuma mai hana abin da Allah ta'ala ko kuma mai bayar da abin da Allah ta'ala ya hana. Wala muqarriba liman ba'ada, babu kuma wanda zai kusanto da wanda Allah ta'ala ya nisantar da shi. Wala muba'ida liman qarraba, babu kuma wanda ya isa ya nisantar da wanda Allah ta'ala ya matso da shi kusa da shi. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, wanda duk Allah ya tozarta shi ya wulaƙanta shi, to babu kuma wanda ya isa ya daga shi ya karrama shi. Inna Allah yaf'alu ma yasha, Allah yana yin abin da ya ga dama.
Wa min uqubatiha annaha tu'athiru bil khassati fi nuqsan al aql, fala tajidu aqilaini ahaduhuma muti'un lillahi wal akharu as, illa wa aqlul muti' minhuma awfaru wa akmal, wa fikruhu asah wa ra'yuhu asad, was sawabu qarinu. ولهذا تجد خطاب القرآن إنما هو مع أولي العقول والألباب، كقوله: واتقون يا أولي الألباب، وقوله: فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون، وقوله: وما يذكر إلا أولو الألباب، ونظائر ذلك كثيرة. وكيف يكون آكلا وافر الأكل من يأسي من هو في قبضته وفي داره، وهو يعلم أنه يراه ويشاهده فيأسيه وهو بعينه غير متوار عنه، ويستعين بنعمه على مساقطه، ويستدعي كل وقت غضبه عليه ولعنته له وإبعاده من قربه وطرده عن بابه وإعراضه عنه وخذلانه له والتخلية بينه وبين نفسه وعدوه وسقوطه من عينه وحرمانه روح رضاه وحبه وقرة العين بقربه والفوز بجواره والنظر إلى وجهه في زمرة أوليائه إلى أضعاف أضعاف ذلك من كرامة أهل الطاعة وأضعاف أضعاف ذلك من عقوبة أهل المعصية.
Malam ya ce faslun wa min uqubatiha annaha tu'athiru bil khassiyati fi nuqsani al aqli. Wato yana daga cikin uqubobin saban Allah, zunubai, annaha tu'athiru bil khasiyati, wannan ita ce uquba ta 39, annaha tu'athiru bil khasiyati fi nuqsani al aqli. A yadda ɗabi'ar ta take, ɗabi'ar zunubi yadda yake yana tasiri wajen tawayar hankali. Wato mutumin da yake yawan laifuffuka, ka kashe wayan nan kaji, mutumin da yake yawan laifuffuka, mai saban Allah, gwargwadon yawan saban Allah gwargwadon yadda hankalinsa zai riƙa raguwa, tunaninsa da hangen nesansa zai riƙa ja da baya, zai zama har kullum ƙara su cewa suke, al'amarinsa ba zai taɓa zama daidai ba saboda yawan saɓan Allahnsa. Saɓanin mai biyayya ga Allah, mai ɗa'a ga Allah, mutumin da yake na Allah ne, kullum hankalinsa ƙara cika yake, ƙara haɓaka yake, al'amarinsa ƙara daidaito suke. Duk wani al'amari da ya taso idan ya yi tunani sai kaga tunaninsa ya fi zama daidai, saɓanin tunanin wani fanɗararre, banɗararre, banƙararre. Tunaninsa zai kasance kullum a bankare irin ɗabi'arsa. Malam ya ce fala tajidu aqilaini ahadahuma muti'un lillah wal akhar asin illa wa aqlul muti'i minhuma awfaru wa akmalu wa fikruhu asahhu wa ra'yuhu asaddu was sawabu qarinuhu. Ce ba za ka taɓa samun mutane biyu masu hankali ba, ɗaya mai yi wa Allah ɗa'a ne, ɗaya mai hankalin ko mai saɓan Allah ne. Wato ba mai hankali da mahaukaci ba, dukkaninsu a jerin masu hankali suke, sai dai wannan mai hankali ne mai da'a ga Allah, wannan ko mai hankali ne amma ko mai saban Allah, mai da'a ga shedan. Ce to ba za ka taɓa samun su su biyu ba, illa wa aqlul muti'i minhuma, face ka samu hankalin mai yi wa Allah da'a daga cikin su aufara ko aufaru wa akmalu, ya fi cika, ya fi kamala. Hankalin wannan mai da'ar sai ya fi kamala. Ka samu wani mutane guda biyu, abokai ko kuma a'a ba abokai ba, wanda suka fito gida ɗaya ko unguwa ɗaya ko gari ɗaya, ɗaya mai lazimtar masallaci, mai sauraron karatun alkur'ani, mai tsayamun laili, mai azumin nafila, mai son faɗar gaskiya, mai son ya ji gaskiya, mai yaɗa ta. Ɗaya kuma akasin haka, mai saɓan Allah, mai tozarta umarnin Allah, mai yin abin da Allah ta'ala ya hana, mai barin abin da Allah ta'ala ya wajabta. Ba za ka taɓa samun su ka samu hankalin wannan na farko ya fi zama aufaru, ya fi cika, ya fi kamala. Inda za ka bujiro musu abubuwa guda biyu, kowa ka ce ka saurari ra'ayinsa, sai ka ji na wannan ya fi. Wasawabu qarinuhu wa ra'ayuhu asad wa fikruhu asah wa ra'ayuhu asad wasawabu qarinuhu. Sai ka samu tunaninsa ya fi inganci, ra'ayinsa ya fi daidaito, kuma as-sawabu qarinuhu, daidai zai zama ko da yaushe tare da shi. To wannan ɗabi'a ce ta saɓan Allah, haka take tasirinta a cikin mai saɓan Allah. ولهذا ما ولهذا تجد خطاب القرآن إنما هو مع أولي العقول والألباب. Shi yasa zaka ga maganar Alqur'ani ko da yaushe tana kasancewa tare da masu hankali ne, masu tunani, waɗanda Allah ya ba su hankali, su Allah yake magana da su. Kamar ya ce wattaquni ya ulil albab, wattaquni ya ulil albab, saboda ulil albab su ne waɗanda za su ji tsoronsa, su ne za su fahimce shi. Ku ji tsorona ya ku masu hankali. Fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu. Ku ji tsoron Allah ya ku waɗanda suke masu hankali, waɗanda suka yi imani. Da faɗarsa wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu mai wa'azantuwa sai masu hankula. Wa nadha'iru zalika kathira, da ire-iren waɗannan da yawa.
Saboda haka kaga ashe wanda yake ya riƙe bin Allah, biyayya ga Allah, aiki da abin da Allah ya wajabta da barin abin da Allah ya hana, wannan shine yake samun cikakken hankali. Don haka shi yake fahimtar abin da Allah ta'ala yake faɗa masa, yake fahimtar abin da manzo sallallahu ta'ala yake faɗa, shi yake biyayya ga Allah ta'ala. Kullum kuma aka tashi wani abu, tunaninsa sai ya fi daidaito. Wanda Allah ta'ala ya bashi ‘ya'ya biyu, ɗaya nagari ɗaya ba nagari ba, zai ga cewa duk sanda ya shawara da nagarin sai ya samu nutsuwa. Wancan ba nagarin ba ko duk abin da zai ce ra'ayinsa ne, to sai ka samu ba daidai ba ne. Malai ce wa kaifa yakunu aqilan wafir al-aqli man ya'si man huwa fi qabdatihi wa fi darihi? Ta yaya mai hankali zai zama mai cikakken hankali tare da yana saba ma wanda yake a cikin damƙarsa, yana saba wa Allah, wanda kuma Allah ta'ala ɗin nan kowa a cikin damƙar Allah ta'ala yake, wa fi darihi, kuma a gidan Allah ta'ala yake rayuwa, a duniyarsa yake rayuwa, amma kuma yana saba ma wanda kake a hannunsa kuma kake rayuwa a cikin gidansa. Wa huwa ya'lamu annahu yarahu, yana sane da cewa shi yana ganinsa, wa yushahiduhu, yana ganinsa, fa ya'sihi, duk da haka sai ya saba masa. Wa huwa bi ainihi ghairu mutawarin anhu, kuma shi ya sani ba zai ɓuya gabarin Allah ba. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Saboda babu abin da za su ɓoye wa Allah, a fili ne, a sarari ne, ko a ɓoye, dare ne ko da rana, a cikin kowane yanayi Allah ta'ala yana tare da su. Za su iya ɓoye wa mutane amma ba za su ɓoye wa Allah ba. To ba za ka ɓoye masa ba, yana ganin ka. Wa yasta'inu bi ni'amihi ala masakhitihi, kuma kana neman taimako da ni'imominsa, ka mori ni'imominsa, ka yi amfani da abin da ya ni'imta ka da shi, amma akan abin da zai jawo maka hushinsa. Ka yi amfani da lafiyar da Allah ta'ala ya baka don ka cuci wani da ita, don ka yi sata, don ka yi zalunci. Ka yi amfani da ni'imar dukiya da Allah ta'ala ya baka don ka cuci wanda yake ƙasa da kai. Wata ni'ima da Ubangiji ta'ala ya baka ka ce da ita za ka yi amfani kuma akan abin da yake fushin Allah ne. Wa yastad'i kulla waqtin ghadabahu alaihi, kullun ya riƙa neman abin da zai jawo wa kansa fushin Allah. Kowane lokaci aikinsa kenan nemo wa kansa abin da zai ja masa hushin Allah. Wa la'natahu lahu, zai ja masa la'anar Allah. Wa ib'adahu min qurbihi, zai jawo masa nisantarsa daga kusanci da Allah. Wa tsardahu an babihi, zai jawo masa abin da Allah ta'ala zai kore shi daga kofarsa. Wa iradahu anhu, ya bijire masa. Wa khidlanahu lahu, ya tozarta shi. Wa takhliyata bainahu wa bain nafsi wa aduwihi, ya watsar da shi, ya banzatar da shi, ya ƙyale shi, daga shi sai kansa sai makiyansa. Wa suqutahu min ainihi, ya faɗi, wato ya faɗi mutuncin sai ya zube warwas a gaban Ubangiji ta'ala. Wa hirbanihi ruha ridahu wa hubbihi wa hubbahu, ya haramta masa ruhin yardarsa, ya haramta masa sansa. Wa qurratal ayni min bi qurbihi, ya haramta masa farin cikin kusantar Ubangiji. Wal fawza bi juwarihi, ya haramta masa rabauta da maƙautaka da shi. Wan nazara ila wajhihi, ko duba zuwa ga fuskarsa, fi zumrati awliyaihi, a cikin tawagar waliyansa. Ila ad'afi abdasu zalika min karamati ahli ta'a, ya haramta masa ninkin ba ninkin wannan na abin da zai karrama masu ɗoran Allah da shi. Wa ad'afa ad'afi zalika min uqubati ahli al-ma'siya, ya jawo masa abin da yake ninkin ba ninkin wannan na uqubar waɗanda suke masu tsoron masu saban Allah. Ta yaya mutumin da yake waɗannan abubuwa ya san kuma waɗannan abubuwa za su faru gare shi, ta yaya wannan zaka ce da shi yana da cikakken hankali? Babu shakka baya da cikakken hankali, ba kuma zai taɓa samun cikakken hankali ba. Ta'amulinsa da Ubangiji ya kasance bisa ga wannan siga, to ina kuma ta'amulinsa zai zama daidai tsakaninsa da kai ɗan adam ko tsakaninsa da kansa? Ba ta yadda za a iya zama daidai. Idan har zai zama a waskace hankalinsa yake tare da ubangijinsa, to hankalinsa haka zai zama a karkace tare da kowa ma. Allah ta'ala ya samu dace. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Kuma ina tsammani saboda wasu larurori da zuruf ta yi ba zan dawo ba watakila sai bayan azumi.
Don haka muna fatan Allah ta'ala ya nuna mana watan azumi lafiya, ya ba mu ikon azumtarsa, ya karɓi ayyukanmu na ibada, kuma ya nuna mana ranar da za mu dawo insha Allah mu ci gaba da wannan karatu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.